To ka yi haƙuri, a ran da kai wannan maganar, har ga Allah ba da ni kai magana ba, har ga Allah.
Ba da ke ne?
Wallahi, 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 ka ji uku kenan ko, wallahi ba da ni kai magana ba.
Muryar Aminu J Town kenan a lokacin da yake tabbatarwa da jama'a cewa ya yi waya fa da matar sojan nan da aka ɗaure, wato Usaina Abbas. Wannan kuwa ta faru ne tun lokacin da a Brekete Family Usaina Abbas ɗin ta tabbatar da cewa ita fa ba ta yi waya da kowa ba, kuma ba ta ce kowa ya taimaka mata ba. Sai dai a wannan lokacin Aminu J Town ɗin ya ƙara kiranta a waya domin ya tabbatar da jama'a cewa tabbas fa sun yi waya da Usaina ɗin. Kuma a cewarsa ita ce ta ba shi go ahead ɗin ya je ya tara mata wannan kuɗi. Sai dai Usaina fa ta ce ita dai fa ba da ita aka yi wannan magana ba.
Ya ba.
Sai dai kuma
Ni da na yi magana da kai, ko me zai faru zan gaya, amma har ga Allah ban yi waya da kai ba. An ce wai ni na yi magana da kai, wai har ni na ce maka wai ka ce min wai za a haɗa min contribution na kuɗi, wai na ce maka kuma eh, na ce wallahi ban yi haka da kai ba. Dan ban yi haka, wallahi ka ji wallahi ɗaya ko ban yi haka da kai ba.
To ina ji, gaskiya na gode sosai, kuma ni na san ba za ki yi ƙarya ba saboda duk wanda ya gani kama da mai ƙarya.
Yawwa. Alhamdulillah, kuma me zan ba ƙarya, ribar me zai mun?
Hajiya, to sai ki wannan dan yi magana, ayi haƙuri.
Yawwa, to na yi shiru.
Ranar da Allah, wace ce ta ɗauki waya ki har ta amsa mana cewa ni?
Har ga Allah a ranar, don a ranar da aka ansa wayan nan, ina mai tabbatar maka a ranar aka kai min attack za a kama ni. Kana jin wannan magana? Na ruɗe na an kai min attack za a kama ni. To na ruɗe, hankali na yana tashe. Yana a sa tsawon kat ma har na cire sim ɗin akan waya, don waya ta ƙaramin waya ce, itel ne da ni.
Allah sarki.
Yauwa, sai na cire ta, da na cire sai na aje ta. To a ran da muka da abin har rashin lafiya ne, sai na aje wayar. To da na aje wayar, ka ga sanadiyyar da na ce maka wallahi, ka ji Allah ɗaya ko, ba zan ma ƙarya ba saboda wani abu, wallahi ba kai waya ne.
A tambaya ɗaya ni na so ki dan taimaka mu saboda wani dalili. Dan Allah za ki iya tuna wace ce ta ɗauki wayar ki ta yi magana a madadinki kuma ta lambar wayar ki?
Eh to, kai mutum ne yanzu na huɗu ko biyar. Ba zan ɓoye ma ba, da ka ce da aka ce ya ansa waya da ni alhalin ba ni ba, kai ne mutum na biyar wanda an ɗaga waya. Ba zan ce maka ga wane da wane ba saboda guri ne ba ni kaɗai ba, saboda muna da yawa, ba ni kaɗai ba ce a gurin, kuma dukkanmu mun kawo cases ne. To ranar tension ya kama ni.
Kin san wani abu?
A'a, ban sani ba.
Kin san dai an ce za a taimake ki ne, kamar yadda na ce miki ba ni na ce zan yi ba, ni sa na aka yi aka ce in yi, na ce zan yi ba sai na yi magana da ke saboda gudun abin da
Haka na je na ji ka magana nan da ka gaya ma Ordinary Ahmad Isa, duk abin da ka gaya ranar ina zaune ina ji.
Kar ki damu, yanzu kin tabbatar min waya dai waya ki ce, amma ba ke kika yi magana da ni ba, kuma baki san wace ce ta ɗauki waya ki ta yi magana a madadin ki ba.
Ni yanzu ka yi haƙuri da duk da an ce ni da har ga Allah ma idan da na ji muryar kama na ji sunanka da ka gaya mun kai ni da ba zan taɓa amsa wayar ka ba, amma saboda gaskiya ita ɗaya ce. Shi yasa na amsa wayar ka. Tsaya ka ji mana, ka yi haƙuri.
Da ban ji daɗi ba, ƴar uwa, a matsayin na wanda zan taimake ki, ya kamata ki ce min wance ce ta ɗauki waya ta ta yi magana a
Abba, ka yi haƙuri, harka kake yi ta midiya. Ni kuma wannan gurin da muka zo duka mun zo ne a taimake mu. Amma faɗin wane da wane ya ɗaga waya, ka ga ni ma ban so mata adalci ba. Saboda ni adalci ta zo nema a gurin nan. To kaga kuma me ya amfani ribar me zan samu in ban taimake ta ba a rayuwarta, ita ma ta samu adalci.
Wannan bidiyo da Aminu J Town ya ɗora ya tayar da hazo a farfajiyar TikTok, inda wasu da yawa suke ta bawa Aminu J Town ɗin haƙuri domin wannan rashin adalci da aka masa a cewar su, inda suke ganin daga zuwa neman taimako ana nema a yi masa ungulu da ƙafar zabo. Daga cikin waɗanda aka lissafo wanda ake gani suna karɓar kuɗaɗe da sunan ita Usaina Abbas ɗin, akwai Fauziya D. Suleiman, shahararriyar marubuciyar nan wacce take aikin jinƙai a jihar Kano, wacce ita ma ta wallafa a shafinta cewa ta tattara wasu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa domin taimakawa wannan baiwar Allah.
Masu sauraro, sai a bi mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labari. A huta lafiya.